Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani na, ga shehin malamin mu Malam Kakisu Ramadan, ga Shehu Abdul Malik nan a baya, ga Sheikh Dr. Umar. Malam Umar, ka leko ku gaisa da yan uwa. Ai sai ka leko an ganka, Malam Umar. Ga Malam Umar daga baya. Muna tafiya ne, network ne haka yake ta ɗayan mana rawa. Alhamdulillah. Wato tun ɗazu muna ta ganin wata irin yanayin dambaruwa mai ban dariya da ake a Bauchi, musamman abin da ya shafi shehin malaminmu Profesa Mansur Isa Yalwa.
Masha Allah.
Abin dariya sosai, abin dariya shine abin da na ga 'yan bidi'a sun fito suna yi akan wannan kadiyya din. Malam, ka san ba akan komai ake magana ba. Akwai abin da ma asali kamata a ce a kau da kai, saboda wani abu ne da ya shafi wani abu daban wanda ba na mutane ne baki ɗaya ba.
Gaskiya ne.
To amma idan waɗansu daga gefe suka yi tsalle, to wannan yana wajabtawa waɗansu su ma la'alla su iya cewa wani abu.
Gaskiya ne.
Farko ni kiran da nake so zan yi zuwa ga 'yan uwa su sani cewa wallahi wallahi ɗan biɗa, tunanin ɗan biɗa irin tunanin tumakai ne. Kar ka taɓa tunanin wai wani abu da ake yin sa da ike ana auna shi ne da hankali da ilimi wai ɗan biɗa idan ya zo zai magana a kai, shi ma wannan titin hankalin zai.
da ilimi da tunani, Wai zai bi wannan gwadaban. A ina.
Shi yasa wasu suna ta jin takaicin wane ya fito ya ce kaza akan matsalar nan. Ya ce to ai ɗan biɗa ne yi maganar.
Yi mana.
Ɗan biɗa ne yi maganar. Akaramakallahu, Malam Professor Mansur, Allah ya kara masa lafiya, ya fito fa yayi wannan bayanin karara akan mimbari jiya. Ya hidimta wa masallaci, ya riƙe shi a matsayin jagoran masallacin nan na tsawon shekara 20.
Kusan shekara 17, gaskiya ne.
Ba shi ya kai kansa ya ce gani ku zaɓen ba.
Ba shi ya kai kansa.
Ba ƙungiyar Izala ko wata ƙungiya ce ta kai shi ta ce ga wannan ku sa shi a matsayin limami ba.
Ba shi.
Na'ibinsa ba wata ƙungiya ce ta kawo shi ta ce ga na'ibi ba. A'a, jami'a ce a matsayinta ta matattaran masu ilimi da kanta ta ga cancanta. Ai akwai wasunsa ba shi ba a garin.
Sosai, a makarantar ma.
Akwai wasu masu tutiyar su ne masu ilimi a garin.
Gaskiya ne.
Amma bata ga cancanta su ba a ma'auninta, a yadda ta kirawo su ta yi interview, wane shi ya cancanta, ta ce wane zo ka riƙe wurin nan. Da ta ce zo ka riƙe, sai ta naɗa shi a matsayin shine chief imam na masallaci a cikin jami'a.
Na gaba ɗaya ma masallatan har new campus.
Saboda haka Asali magana ake akan jami'ar ATBU Bauchi. Ana maganar jami'an Tafawa Balewa karamakalla. Saboda haka duk wanda ba a cikin jami'ar yake ba, kamar su wayannan yaran da suka fito suna hayaniya. Malam, menene hurumin su na yin magana akai?
Allah, duk ba su da wani hurumi.
Malam Malik, kana gane maganar nan?
Ba su da hurumi. Wato abin da nake so na faɗa
Asali ma ba ma magana ɗariƙa kaza ake yi ba.
Ba wannan magana ake ba. Abin da yasa ka lura da wani abu guda ɗaya, malam. Idan aka ɗauko mas'alar jami'a, to ba a ɗauko mas'ala ta ƙungiyoyi da suke waje a shigo da su jami'a. Duk duniya ba a.
Jami'a gidan fauda ne.
Jami'a ba gidan fauda ba ne.
Kuma shi ma ya
Jami'a wani waje ne wanda ba wai wani abu ake yi mustaƙili, a'a, abu ake na ilimi. Shi yasa kamar yadda ka faɗa, malam, ko duk masallatan da suke faɗa cewa Izala ce take jagoranci, wallahi babu wata ƙungiyar Izala da ta taɓa sa hannunta cikin wata jami'a cewa ga wakilinmu a sa shi a nan, ko kuma ƙungiyar Izala ta ce za mu yi wa'azi a jami'a kaza, za mu yi kaza, duk ba a wannan. Ita jami'a ce fa take ganin dacewar cewa wannan ɗani nata a cikin jami'an nan jagoranci kaza. Kuma tsawon lokacin nan da bawan Allah yake jagorancin nan, ba a taɓa samun matsala ba.
Ta kowane ɓangare.
Kuma shi da kansa ya faɗa fa a ciki, ya ce ni a jami'an nan abin da nake faɗa, ban taɓa sa wata ƙungiyar Izala, duk da ina ɗan Izala, na shigo da Izala don ta yi wani abu a cikin masallacin nan ba, wani program guda ɗaya.
Wato dan ya maintain order.
Dan ya maintaining order. Dan agajin Izala bai taɓa kawo su na masallacin ba. Yana yin addini kamar yadda aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gudanar da addini. Haka ake yi. Kuma a cikin wa'azozin Malam Mansur Isa Yalwa, malam, Ya san irin badakala da keta alfarmar addini da waɗannan 'yan bid'a suke yi, amma wallahi baya quoting ɗin bayanin su yayi a cikin wannan jami'a. Bai taɓa yi ba. Saboda me? Dan ya kiyaye wannan maintaining order ɗin nan, ya zama an samar da haɗin kai, an tafi da addini abin nan Neutral.
neutrally.
Yanzu za su iya samun wannan matakin, malam, su ba su yi wannan.
Akramakallahu, ni ina ga matsalar nan abu ne guda biyu. Kaga Professor Mansur Isa Yalwa, ta fuskar boko, gogaggen ɗan boko ne, masanin shari'a ne, barista ne. Har ya kai matakin professor ma a jami'a.
Ya yi mana.
Saboda haka in ana maganan jami'a aka ce ga professor, ina ga yana da ta cewa ciki.
A hawa karwa Wannan ƙarshe ne fa.
Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Abin da ya shafi sha'anin ilimin addini, abin da ya fi shahara a kai kenan.
Mataki.
Sannan abin da ɗan bid'a zai iya taɓawa na kuka, shi ba mai taɓa ka ba ne ba ma. Wanda wannan zai nuna maka cewa ƙwaƙwalwar 'yan bid'a ƙwaƙwalwar jakai ne.
Yanzu ma
Da akwai wanda za su iya riƙewa alfarma ko mutunci, to shine wanda ba zai taɓa su ba.
Eh wallahi. Ka gani?
Amma wannan yanzu manuniya ce ga waɗanda suke da ma wani ra'ayi sassauƙa akan ɗan bid'a, cewa ni ba zan taɓa shi kai ka je ka yi.
Wallahi tallahi. Ni ba zan taɓa Littafin
To in ma baka yi magana akan tasan ba dai ba ƙaunar ka yake ba.
Ai jaki ne wannan.
Idan akwai wanda zai ci alfarmar rashin taɓa shi,
Yan bid'a ba jaki ne.
To da shi yana ciki wallahi, yana cikin wanda
ya kamata Professor Mansur ya ci daraja. Kana ga hatta nasa activities din na Izala baya yadda a yana. Sannan abu na biyu, duk sanda aka ce jami'a a duniya, ana magana ne akan wani sector na al'umma da aka ware shi da ike gudana a bisa doron ilimi. Duk ilimi yana cikin jami'a a tattare.
Yana
Shi yasa take da fannoni daban-daban, departments kala-kala. Bangaren kaza, department kaza, in ka shiga ga HOD sa, ga kaza, sai ka gansu malaman farfesoshi, na farfesawa na farfesawa ne. Ma'ana duk fannin da ka zo a cikin jami'ar, za a ce da kai ga masaninsa can, profesa ne a kai. Ƙananan alhaki su ne daktoci.
Gaskiya ne.
Akramakallah, wannan ta sa idan ka shiga masallatai a cikin jami'a, sai ka ga abin da duk kaga ana gudanarwa a cikin masallaci a jami'a, idan ka ce ya na ga wannan, to za a buɗe maka shi a ce gashi a hadisi.
Ai ba su
Ya na ga wannan, za a ce da kai gashi sunna ne.
Malam, ai wayayyu ne a jami'a.
Dan me? Dan jami'a gwadaban ilimi take tafiya a kai.
Gwadaban ilimi da ke tafiya a kai.
To zai zama abun kunya jami'ar da take gudana akan ilimi da sunna, a zo kuma a ga yau gashi an zo an shimfiɗa farin kyalle an kewaye ana zikiri a cikin jami'a. A tambaya a ce jami'a ya muka ga ana wannan, ya ce wane ne ya kago shi, biɗa ce a cikin jami'a.
Ba dalili. Ka gani?
Kuma takaitar masallatan jami'a akan abin da yake na sunna kaɗai sai ta sa sai suke cewa an bawa 'yan izala. Wato tsayuwa akan sunnar da gwadaban ilimi gurin gudanar da addini a jami'a wai shine izala. Ya ne ba izala ba? A buɗe wa 'yan bid'a ƙofa, a zo a dinga kawo bandiri masallaci a cikin jami'a a buga.
Ko farin kyalle.
Kawai yanzu ana zaune ana lakca a jami'a, kawai sai a ji kadirawa a masallacin su sun buɗe halara.
Ko kuma suna nishi.
An zo ana amfasa a cikin masallaci.
Ana amfasa A cikin ba ai ba kanta.
Ko kuma an zo ana activities na jami'a, sai a jiyo daga masallacin jami'a ana wazifa.
ana dukan ƙirji. Ko ana dukan ƙirji.
Ko kuma an zo ana zikirin juma'a.
Ana dukan ƙirji.
Allah Allah, ai, ko an gayyato su dan anti.
To ka gani, ai ba kanta.
Kaga ba zai yiwu ba.
Wato dai
Ko a ce yau maulidi ake a cikin jami'a.
Malam, abin da nake so na bawa su yan
Akwai wanda ya ce ma har yan shi'a ma ya kamata a ba su dama a jami'a.
Ka gani?
To kaga sai muzahara kuwa.
Kaga za a yi muzahara.
Kaga muzahara. Wato su
Wallahi shi yasa malam zaka je farkon magana ta na faɗa.
Ka ce wallahi
Na ce kwakwalwar dan bid'a da kwakwalwar akuya ba bambanci ba.
Wallahi tallahi.
Tunaninsu ba irin tunanin mutane suke ba, na dabbobi suke.
Sannan kuma malam, in ka lura da wani abu, ka gane ko, idan ka ga kare,
Tausayi suka bani wallahi.
Dole su
wato in ka ɗauki kare, ka san kare, sai ya ga mara mutunci dan daba bai masa haushi ba, amma in ya ga mai mutunci sai ya masa haushi.
Wallahi.
Gaskiya ne.
Shi yasa wannan yaron na Bauchi ɗin nan, inda kaga kare haka yake.
Wa?
Wallahi tallahi.
Ya ban gaida shi.
Duk wani mai mutunci, wannan mai kare ya haƙuri.
Gashi nan mai haushi.
Duk wani mai mutunci, ka gane ko, duk wani mai mutunci to zai masa haushi.
Ai, ni shi na fara gani yana
To wannan ɗabi'a kare ce dama. To abin da ni nake so na ba su shawara su yan bid'a.
Na Bauchi ko duka?
A duka gaba ɗaya, har da jami'ar Bayero.
Dan Na ga har makota suna magana ba.
Eh, aka ji man abin da nake so na ba su shawara. Kun makara.
Makarar da kuka yi shine duk lokacin da kuka tashi yin karatu, sai ku dinga tafiya Department of Arabic. Ku shigo Islamic Studies, ku karanta addini. Idan kuka karanta addini, wallahi za ku wayi gari sai a ga cewa ku ne kuke jagorantar masallatan Juma'a da jami'a.
Gaskiya ne.
Amma makarar da kuka yi, waɗanda kuka bari
Ahlus Sunna ne suka riƙe Islamic
suka abin nan duk inda ka je a jami'ar Najeriya, za a ga an ka je Islamic Studies, waɗanda suka yi fice a karantar addini Ahlus Sunna ne.
Ahlus
Shi yasa kullun su suke ganin cewa an ba Ahlus Sunna. Wallahi ba ba su aka yi ba, cancanta aka bi. Ita jami'a ko ba ta wani abin nan, ka gane, ba ta wani mujamala.
Inda jami'a ba
Ka gane malam, sai ka cancanta. Idan ka cancanta sai a baka. Saboda haka ni abin da nake ba su shawara, su fito su shiga cikin fagen ilimin nan a dama da su.
Shine.
Malam, sanda muna biyu ke ɗaya, na gaya maka wani abu.
No.
Sanda muna biyu ke, ina digiri, waɗanda suke kan gaba, waɗanda suke Islamic Studies, waɗanda a sannan ma Larabcin ma ba su iya ma, da Turanci suke koyarwa.
Kamar malamin kake.
Malamin ka ne, ka gane, su Hamman Yola ne, su wani ne Hamman Yola, sai wancan malamin da aka je kai ka kara, su ne a wajen.
Ci gaba da bayanin ka, malam.
In kai ka ce ma ba kowa, amma da suka jagoranci wajen, mai gari ya waya. Amma malam, da aka sako yan Jami'atul Islamiyya suka zo, su Dr.
Yanayin sai sauya.
Sani, yanzu yanayin ya sauya. Yanzu jami'ar Bayero, zaka ga waɗanda suke karatu a masallatan suwaye? Ahlus Sunna ne. Wai an ce ku yan ɗariƙa kada ku je ku yi? Ai cancanta ce. Ai ba ku cancanta ba ne.
Jami'a ce za ta ga za su ba su.
Idan kun cancanta, Za a ba ku wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi ba wani adireshi da yake goshin malamanmu wanda in an ga wannan adireshin an rubuta a gogin sai a ce zo ka yi.
Sai a ce zo ka yi. Kawai cancanta
Ba shi ba ne, kawai cancanta ce. Saboda haka kana da karatu, ka iya qala Allahu qala Rasulullahi, Zo ka yi.
Zo ka yi. Inda shi ne.
Amma baka iya ba, je ka baya.
Baka iya ba.
Saboda haka dan Allah ku daina jawo wannan musiba.
Sannan malam, akar makalla, kallo wata gaba mai muhimmanci a wannan matsalar. Shi Professor Mansur limami ne a cikin jami'a. Kaga yana da alaka da jami'a. Wanda yake addressing su, wanda yake tura wa kansa saƙonsa zuwa gare su, management ne na jami'a.
Kwarai ƙwarai.
Suna da alaka da shi.
Suna da alaka da shi.
Yanzu wannan da suka fito daga gefe suna wannan hayaniyar, su ne alaka su da jami'a?
Ba su da wata alaka.
Yau da a ce cewa aka yi
Balma kaga su fa ma ba wannan jami'a suka yi ba, ballantana su ce mu ai tsofaffin ɗalibai ne, ba wannan jami'a
Magana ce fa a cikin jami'a. Ba ma su yi ta ba. Kano suka zo nan suka zo cirani.
Kano suka zo To ku zo ku yaƙin ta Kano wana.
To akara makalla A ƙarƙashin wannan, ka san wasu kwakwalwa shedanu ce.
A gina a Kano.
Dan da duk wani abu ya taso a cikin wani guri, jami'a ce, gini ne, a cikin nan matsalar take. Sai suka yi ƙoƙari suka yi drawing matsalar ta fito waje dan su yaɗa kiyayya tsakanin mutane. Sai suka ce wai wannan jawaban da professor ya faɗa, abin da suka nuna musu shine wai ƙiyayyarsa ne ga Tijjaniya, ƙiyayyarsa ne ga ɗariƙa.
Shi yasa ya shekara 20 yana yaƙin ta.
Alhali da ce suna da hankali, ba tunanin awaki suke yi ba. A kar makalla, Malam Umar, kalmomin da professor ya faɗa kan mimbari, na rantse da Allah, duk mutumin da yake intellectual ya san me yake.
A haba malam.
Zai ce wannan malamin mutum ne mai hangen nesa.
Wallahi wallahi.
Gaskiya ne.
Mimbari yawo ike maka hasashe.
Hasashe.
Abin da zai faru.
Yanzu masallaci ne ana yin komai na ibada a cikinsa, wanda yanzu duk ka kama mai sallah a masallacin ka tambaye shi me ake yi na izala a nan.
Wallahi babu.
Izala ma me suke ne?
Wallahi babu. To ai ba ma ba wani abu da suka
Me ake yi a nan masallacin wanda yake nuna nan gurin izala ce?
To tsaya na gaya maka.
Babu abin da ake yi. Kawai za a zo a yi sallah ne, shine dama abin da ake a masallaci.
Eh, to aka maka Allah, tsaya na gaya maka wani abu.
Wannan to kaga dan dariƙa zai zo yi sallah sai fita.
To tsaya ka ji.
Dan kowa ma zai zo yi sallah sai fita.
Tsaya ka ji.
Wannan so shi yake indicating cewa cikin jami'a ake. Amma yau da ka buɗe mana masallaci a cikin gurin ka ce ɗan ɗariƙa Tijjaniya, to ga masallacin ku can.
Amma a waje- Kaga sun haifar da rabu.
To yanzu ka raba kan wannan sallar da ake zuwa a guri guda.
Sosai.
To a wannan lokacin kuma yan izala su ma za su ce ina namu.
Yan izala za su nema.
Ana ba su nasu.
Yan salafiya za su salafiya.
Malam, Ana ba wa izala, to za su fara kasa kunne, suna jin an yi Wani ba daidai ba ka tobara a masallacin Tijjaniya, za ka ji an busa lasifika an yi raddi.
Sosai kuwa, sai dai ba za su faɗa ba.
In aka yi raddi, wani zai iya jin an gaya masa ba daidai ba, sai hayaniya, sai faɗa. Wace ce ta janyo? Jami'a.
To tsaya na ga malam.
A nan fa Kadiriya.
Malam.
To fa an fa da malam ya hanga fa kenan. In ba Tijjaniya, malam, Kadiriya kuma su ma za su nema.
To tsaya na ga maka wani abu.
In aka ba Kadiriya, aka rama kalla, afwan.
Malam.
In aka ba Kadiriya, Shi'a ma ai su ma 'yan ƙasa ne.
Amin.
Saboda haka za a zo za a yi halara, za a zo za a yi wazifa, za a zo za a yi muzahara.
Ƙwarai da gaske.
To malam, tsaya na ga maka wani abu.
Malam, ya za a zauna lafiya?
Tsaya na ga maka wani abu.
Kiristoci ma za su zo su nema.
Malam.
Kowa sai ya nema.
Malam, tsaya na ga maka wani abu guda ɗaya.
Dole ka ba kowa.
Tsaya na ga maka wani abu guda ɗaya. Wallahi malam, abinda Profesa Mansur Isa Yelwa ya masu, wallahi gata ya musu.
Ta wace fuska?
Yawwa, gatan da ya muku, idan kuka buɗe wannan ƙofar, kuka je aka ba ku masallaci aka yi na Tijjaniya, Izala, su Malam Kabiru Gombe suka rubuto, su ma ɗalibansu suka rubuta aka ba su.
Izalar ma guda biyu.
To tsaya na gaya maka.
Ta Jos da ta Kaduna.
Za a yi ta Jos da ta Kaduna. Kadiriya a yi musu. Malam, a masallacin Izala za a sa majalisin Jawahir Ma'ani.
Har
Ka gaya mun waye zai iya raddin wannan littafin?
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi, barnar da za a yi muku, kun ga barnar da aka yi muku a nan wajen, duk kuka rasa mutanen ku, wasu suka koma masussuka, wasu suka koma Shi'a. Yanzu rigima kuke da Shi'a, amma Ahlus Sunna su kadai ne ɗalibansu ba sa yawo ko ina.
Wallahi malam, na yi mamaki.
Sai dai ɗaliban wasu zo abin nan. Wallahi malam, idan mutumin da ya shiga jami'a, wallahi sai ya gane ɗariƙan nan ba ta da dalili.
Sosai kuwa.
Saboda za a busa lasifika a karanta Addurratul Kharida, a karanta littattafan da bakwa kuke tashin hankalin an karanta su, za a zo ana karanta muku su a jami'a.
Inda jami'a ce nan.
To idan aka karanta a jami'a, ka ga mai gari zai waya.
Gata ya musu.
Wallahi gata yi musu.
Gata ya musu.
Yanzu
Amma ni abin da nake so ko, wallahi tallahi muna maraba idan kuna son wannan din.
Yanzu fa Yanzu fa akar makalla, a masallacin jami'ar ATBU ba fa a hawa membari a ce wannan abin da Shehu Ibrahim ya faɗa shirka ne.
Mu muna maraba. Ba a hawa, ba a hawa.
Wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗa ƙarya ne.
Wallahi ba.
Ba fa a haka.
Ba a yi, ba a yi.
To aka buɗe wannan ƙofar, na rantse da Allah malam, idan aka dinga kama sunan tsofaffin nan, Wallahi
Wallahi yanzu za a yi. Darasi za a samu na Jawahirul Ma'ani. Za a zama Jawahirul Eh,
a wata sau biyu. Wallahi za mu je mu gabatar. So
Wallahi da lahi gata yi muku wallahi.
Kamata ya su yaba wa
Sheikh Mansur Isa wa Allah ya saka ma da alheri. Wallahi gata kai musu.
Kamata ya su yaba wa tunaninsa.
A ƙwarai da gaske.
Amma ba za su ga abin da yasa ba za su gane gatan ba. Ka san in aka ce mutum yana da kwakwalwar talatalo, to billahi ba zai gane.
Wallahi take da
Ka san talatalo ne malam ko, idan yana nan gidan, idan ka fito da shi nan ƙofar gidan, ba zai koma ba, sai ka zo ka koma.
Malam, a karamar kallah, da kai maganar talatalan nan, akwai wani talatala da ya fito.
Ka sa shi a kan
Shi ka san abin da ya ce? Masallacin nan a raba limancinsa gida huɗu. Liman A, B, C, D. A ba Izala, a ba Tijjaniya, a ba Kadiriya, a ba Shi'a.
To.
Yanzu idan ba talatala ba, waye zai wannan tunani? Yanzu bari in baka wani misali.
To yanzu malam
Bari ɗan tsaya, tsaya, wani misali zan baka. Akwai wani masallaci, masallacin ina da alaka da shi. Malam, masallacin nan da an yi abandoning ɗinsa. Ba a practicing komai. Muka zo muka gyara masallacin. Muka yi mai shimfiɗa da su abokina Sunusi, su Ismail, muka sa masa fanka da komai.
Eh, na
Malam, masallaci ya dawo intact. Muka tsaye da kamsu salawat.
Gida da ransa.
Muka je aka samu malam ya ba mu malamai guda biyu. Akwai mai mana tafsir, akwai mai mana kitabut tauhid. Masallaci ya dawo da rai. Malam, kawai sai aka ce ai yaran nan sun zo sun mai da masallaci na yin Izala. Kawai. Da har akuya za ka iya shiga ka gani a ciki. Da aka ce mun mai da masallaci na yin Izala, sai aka tada fitina. Aka dinga kiran meeting. Aka dinga zuwa gidaddajin iyayenmu. Wane da wane sun zo suna son su mai mana da masallaci na yin Izala da kaza da kaza. Na rantse da Allah, karamakallahu, ƙarshe masallacin nan ina gida kawai sai aka kwankwasa mu ƙofa. Na fita sai na ga jami'i ne kamun takarda ana gayyata ta hukumar Hizba.
Na ce Hizba mene ni mene aka yi ni ƙara? Aka ce ai gashi akan masallaci ne. Na ce to, da muka je sai ga su sun zo da wakilansu. Ƙarshe abin da aka yi a gurin nan, sai aka ce an raba masallacin nan gida uku. Tunda muna da kwana 7 a cikin sati, aka ce kwana 2 Izala, kwana 2 Kadiriya, kwana 2 Tijjaniya. Ba saura kwana ɗaya ba? Ita ce ran Monday. To ita wannan ran Monday ita kuma ta gwamnati ce, ba ta kowa ba ce ba.
Na gane.
Haka aka shigo mana aka yi mana.
Aka yi ma.
Wannan masallacin, malam, sai kasance mu muna karatunmu, muna kitabu tauhid da wane ne na Ahlus sunna a kwanakin mu, ana mi'adi na Kadiriya, ana wazifa ta Tijjaniya.
To wa yake kula da masallacin yanzu yake gyara shi?
To.
Ranar ka ita ce ranar kula duka da masallaci.
Da speaker.
Yadda ka san rabon kwana na mata.
Inda ka san rabon kwana.
Za ka ɗauki kayan sautin ka?
A da ɗaya ake musharaka.
Da ɗaya ake musharaka.
Waye ya siyo?
Mu muka sa komai.
Mu muka sa. Ma'alin suna ne suka sa.
Mu muka shimfiɗa, mu muka sa sufikun ciki da na waje. Muka yi fenti, muka yi kuma muka yi tile.
Yanzu gaya maka yanzu a wannan garin mai gari ya waya.
Wallahi tallahi karama kallah. Ka san me ya koma ana ce masallacin Kudus.
Kudus. To amma abin da nake so gane yanzu a masallacin malam, a masallacin wannan abin da suka sa aka karkasa mai gari ya waya.
Idan ka je area mu gaje masallacin Kudus, masallacin zama Ba wata natija wallahi, baya producing komai, baya producing ɗaliban ilimi, ba wani abu na ci gaba da yake kawowa.
Sai dai kawai mujarradin sallah.
Na gaya maka masallacin akwai yan alaka, ba na son na buɗe abubuwa, amma alal akal rabuwar kan ba ta da amfani.
Ba ta da shi. Kuma su suka raba.
Ba ta da amfani.
Inda kuna so ku yi amfani da shi tun farko.
Saboda haka, ni abubuwa guda biyu kawai nake son a kalla a dunkule.
To ai
Na farko, jami'a, kamar yadda na shimfiɗa na faɗa, matattara ce ta ilimi. Ya saba da daidai wani ya fito daga wani guri ya shigo cikin jami'a ya ga bid'a. Ya saba wa Kuma su ma sun san bid'a suke.
Ya saba da daidai.
Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, yadda aka yi maintaining peace a wannan masallacin da kuma haɗin kan mutane ta hanyar rashin kawo duk wani abu da zai nuna bambanci, kawai ake gabatar da ibadar da duk aka yi tarayya a kanta, ake gabatar da ibadar da aka yi a kan makalla, aka gabatar da ibadar da aka yi tarayya a kanta. Ni ina ga kamata ya a taimaka akan wannan tsarin, kada a saba masa.
Wannan shine, wannan shine.
Kada a saba wannan tsarin.
Wannan shine.
Sannan abu na uku, waɗanda suke wajen jami'a, waɗanda ba su da alaka da wannan jami'a ɗin, kada su shigar da Kada su shigar da fitina a cikin wannan matsala.
Kada ku shiga da taimaka da iska a ciki.
Kada su shigar.
Kada su shigar, gaskiya ne.
Kada su shigar. Idan aka ba da wannan damar da jami'a ta yi bayani, kamar yadda malam ɗin ya hasashe, Kadirawa za su shigo su ce sai an ba su, an ƙara raba kai. Shi'a za su shigo, an ƙara raba kai. Sannan daga nan mas'alar raddi za ta fara shiga. Daga nan mas'alar public akan makalla Daga nan mas'alar public disturbance za ta taso.
Wallahi, malam. Disturbance
Dan na rantse da zatin Allah, akwai lokacin da wayannan abubuwan da activities ɗin yan biɗa yake disturbing ɗin mutane ke.
A'a, sosai. Malam,
Disturbance ne ba Allah bai ce ayi ba.
Kowane lokaci.
Malam, wato abin da nake so mu fahimta, wato a cikin wannan kabiya, kamar yadda na faɗa, gata aka yi musu. To amma tsaya na gaya maka wani abu. Su kullum abin da suke hange. Kaga a jami'a yanzu, a masallacin yanzu a masallacin, malam, babu wani abu da ka faɗa ka ce ana yin sa na Izala a wannan masallacin. Kuma su ma ɗin ba su faɗi wani abu da ake yi na Izala ba.
Har su kitabu da suke magana duk ba a biya.
To tsaya na gaya maka wani abu. To malam, babu wani abu na Izala a cikin addinin Musulunci. Babu wani abu na Izala.
Ba iya abin da
In ka ga duk abin da ake yi a Izala, ka gane ko, iya abin da yake a addinin Musulunci.
To ai shi yasa suke cewa Izala ake yi.
Shi yasa sai su ce a Izala ake yi. To wannan shi ne matsalar su. To abin da nake so ku gane.
Wato malam, duk wanda ba shi da dalili a musulunci dole ya rigima.
Yawwa, dole ya rigima.
Kaga muna azumi muna da dalili, muna sallah muna da dalili. Su abin da suke ba su dalili.
Ba da dalili.
Saboda haka dole ne su yi rigima.
Yi mana.
Sun saba kife mutane, a gaya musu mafarki, a gaya musu ƙarya, sun saba kife mutane da wannan. Saboda haka sun fi so a tafi a haka. To kuma alhamdulillah yanzu al'umma sun waye. Har wanda baya Izala ma yanzu baya san dariƙar.
To, a karama kallahu, kusan a gurguje. A gurguje.
40 za ka sa.
A duka.
A da wannan. Duka za ka yi 40.
A karama kallah.
A ƙarshe, menene shawararka?
Wato a ƙarshe ni dai shawara ta a nan wajen shine masu hankali.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum.
Malam, salamu alaikum. Ba gajiya, alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Lafiya.
Ana lafiya. Masha Allah.
Hakuri da Allah, na turo wannan, ban san ma sai na kuma gaban ma wata fiya ne.
Na'am, eh.
Just complimentary card ne.
To masha Allah. To yayi. To masha Allah.
To
To masha Allah. Allah ya taimaka. Amin, mun gode.
Wato farko abin da ni nake so na bayar, akramakallahu, na shawara. Waɗanda suka fito suka yi magana a ɗariƙa, galibin su duk jakai ne, karnuka ne.
Karnuka.
Ya kamata ɗariƙan nan, ya kamata ɗariƙan nan, kuna ganin halin da kuke shiga na matsi, kuna ganin halin da kuke shiga na kaka na kayi, na rugujewa, wanda dama mu dama abin da muke buƙata cewa bid'a ta ruguje, sunna ta tabbata. To amma abin da ya kamata masu hankalin ku fito ku ja hankalin waɗannan karnukan naku, ku saita musu layi, ku gaya musu maganganun wannan Profesa Mansur Isa Yalwa babu wani ɓangaranci a ciki.
Hankali ne ma da hangen nesa.
Maganganu ne na hankali da hangen nesa da kuma son zaman lafiya da kuma bayar da haɗin kai. Wannan maganganun ko dukkanin jami'o'i a kansa suke tafiya a yanzu.
Gaskiya ne, duk jami'a ka
Shekarun da jami'o'i suka yi suka zauna lafiya, akan haka suka zauna.
Ana raba kan mutane.
Wallahi ana raba kan wannan ko, wallahi sai ka wayi gari jami'ar ATBU ka ji ana waye.
Zai ɗauke yanzu. Zai ɗauke.
Sai an wayi gari jami'ar ATBU a ji ana rigima tutubur, ana zanga-zanga, ana kaza.
Komai.
Saboda me? Ku zo ku ce an zagi Shehu Tijjani.
An zo an raba kai.
Ku zo ku ce an zagi Shehu Ibrahim.
Dan ka san bai masallaci ne.
Saboda tsaya na gaya maka, Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk lokacin da Duk lokacin da aka ware masallaci na yan izala, aka ware na yan ɗariƙa, yan izala suka zo suka dinga karatun irin maganganun da Shehu Ibrahim ya gaya wa manzon Allah a cikin Fidiya da Tafsir, suna fito da shi suna gaya ɗalibai, Wallahi ɗalibai zuwa za su yi su zagi Shehu Ibrahim.
Shehu a sakale shi ba. Rigima za a yi. A sosai mana.
To me gari zai waya?
Sannan Aka maka Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Rigima za a yi. Allah ya kiyaye.
A ƙarshe A ƙarshe ni ina da shawara ɗaya, malam.
Ana guje muku abin nan. Yake dabbobi.
Akar makalla, ina da shawara guda ɗaya ga ƴan uwanmu matasa, musamman waɗanda suke Bauchi. Akwai ɗaliban ilimi sosai a Bauchi, musamman Ahlus Sunna, na yankan shakku, a karama kalla.
Akwai sosai.
Amma Allah shaida ne, ina jin zafi a lokuta da yawa a ce wannan yaron kaman Abul Fatihi ko Nasir Ado ko wasu mai makamantansu su fito su dinga faɗar maganganu na rashin mutunci ga malamanmu, ɗalibai su ja baki su shiru.
Ai Attan Shauyi yana yi musu raga-raga.
Attan Shauyi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya saka masa da alheri. Yana baje mana su.
Ni malam Na'am.
Allah ya taimaka.
Malam, A hankali da dacewa, ba buƙatar malamanmu su ce na je ka kare ni.
Ai ba buƙata, ba buƙata.
Ya saba da daidai, malam Umar.
Ya saba da daidai.
Amma kana jiran sai malam ya ce kare ni
A ina?
kafin lokacin da wani ya ci mutuncinsa ka fito ka bashi kariya?
Baka buƙatar wani.
Hassan ibn Thabit, in aka taba Annabi alaihi salam, ba kariya yake bashi ba?
Nan da nan.
Malamai na Tajuddin As-Subki ai ya taba Sheikhul Islam. Su Ibn Abdul Hadi ba su fito sun bashi amsa ba?
Alhaji ya bashi amsa.
Ɗalibai sukan fito a madadin malaman su su yi magana, musamman lokacin da aka hari mutuncin malamin su aka taba su.
Ƙwarai, ƙwarai.
Wannan shi yafi zama daidai.
Shine daidai.
Ka fara ragargaje wanda taɓa malamin ka, daga baya a gyara ta.
A gyara ta, ƙwarai ƙwarai.
Ko da za ka jijjigo ta da ƙarfi, daga baya a ce aka yi kai kaza, ka ce to ai haƙuri zan gyara. Amma lalle kakka bari mutuncin malamin ka ya zama araha.
Eh, amma
Saboda malamin ka yana ɗauke da saƙo ne na addini, yana ɗauke da saƙo na sunna. A karamakallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, rugujewar sa rugujewar da'awar sa ne, rugujewar mutuncinsa rugujewar hasken da yake ɗauke da shi ne. Kuma wanda fa zai taɓa maka malamin naka, shi ma fa yana da nasa.
Sosai.
Idan ɗan ɗariƙa ne, yana da nasa shehi.
Da nasa abubuwan kashi a gindi.
Saboda haka wanda duk ya taɓa maka naka, Ka duba nasa da ifi kowanne girma a ciki ka baro shi.
Wala.
Wani lokacin yanzu ka kamar yadda Abul Fatih ya fito iyo shi Professor Mansur haka, sai a samu daga cikin matasanmu na Bauchi na Tijjaniya wani sai i kamo Shehu Ibrahim, shi ma sai buge.
Shikenan.
Dan mun fi ganin daidaitar Shehu Professor Mansur da Shehu Ibrahim in bai dara shi ba ma.
A ba wani daidaita shi fa wannan.
Yawwa, a babin larura sai ka samu Shehu Ibrahim sai ka maki. Yadda ya san inda ya taba maka naka, kai ma kana da nasa da zaka buge. In ya taba maka sunnar ka, ka taba bid'arsa. In ya taba shehin ka, ka taba nasa.
In ya taba maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka taba shehunansa.
Yawwa, sai ya fi jin zafi.
Yanda yake eh mana.
Ta faru irin wannan a Kano ai.
Eh mana.
Ta faru wanda yake ba za ta tattauna matsalar nan ba sai mun samu zama.
Eh mana.
Sai mun koma.
Ba nan abin da yake faruwa a Kano malam.
Sai mun koma.
Kaga ai wani ne ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wai ana taba babansa shikenan wai gari ya ɗau zafi. La ilaha illallah.
Hadhihi bitilka fa kai.
La ilaha illallah.
Hadhihi bitilka ne ba.
Kuma malam, ka san ma abin da aka yi malam?
Na'am.
Cewa fa aka yi abin da zai baka mamaki.
To.
Ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ai aka ce raƙumi, ai ɗaukaka mutum aka.
To.
Ka ji fa ya faɗa ko da ya ce in aka ce raƙumi ai an ɗaukaka mutum. To shikenan, tasliman jadaliya, an ɗaukaka mutum. Sai wani ya fito ya ce to baban ka shi ma raƙumi.
Kaga an ɗaukaka shi kenan.
Kaga ba ɗaukaka raƙumin ba, ba ɗaukaka babansa ba. Wai amma yanzu saboda daƙiƙancin yan ɗariƙa, wai kawai sai aka dawo kuma wai kayi laifi, ka zagi ma Nasiru.
Kaga mutanen nan ba Wallahi ba na.
Wai ka zagi babansu. To yanzu da Allah ashe kenan can wajen shi kuma wancan zagin annabi.
To amma fa annabi aka yi wancan.
Wancan fa annabi aka yi wa.
Amma ba sai komai ba.
Shi ba komai.
Ni na yi mamaki wannan abin sosai.
Shi ba komai.
Allah dai sauke. Ka san akwai wasu abubuwan da sai dai kai kai addu'a.
Shi an girmama shi, amma wannan kuma an kaskanta.
Akwai abubuwan da kawai addu'a suke buƙata.
Wallahi addu'a suke
Eh, amma sun ishi masu hankali su gane.
Masu hankali zai gane. Allah ya sa mu
Ubangiji Allah ya sa mu dace. Yan uwa, za mu bar ku haka insha Allah.
Eh, insha
Malam Umar, amma fa baka ce komai ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Yawwa. Malam Umar,
Saka wa ɗan uwa da alkhairi.
ana tattaunawa ne akan wannan dambarwa ta Ta ATV.
ATV. Gaskiya.
Na san Allah kai ma ka kalli me ya faru.
Ni ma na ɗan bibiya jiya.
Musamman ma kai dakta malam. Duk wannan dakta
Wace shawara zaka bayar?
Ni ma
Kana jami'a
kana cikin kana cikin
Bakar bakar. Ni ma ina system, gaskiya ne.
Ka gane, kana yanzu wannan jami'a ta Dutse.
Jami'ar Dutse. Gaskiya ne.
Yanzu dan Allah wannan abin da Shehu Mansur Isa Yelwa ya faɗa a matsayi na jami'a.
Gaskiya ne.
Shin ya kamata a ce matsayi na jami'a a ce akwai masallacin Tijjaniya da Kadiriya da Izala 1 da Izala 2 da Ahlus Sunna da Salafiya da waye?
Gaskiya ne.
Akwai wa'annan ya kamata?
Babu, babu. Ai dama abin da duk kuka yi bayani cancanta.
Yawa.
To kaga ita ce take kawo, kuma ita jami'a an gina ta akan ilimi. Ba akan shaci faɗi ba. To kaga kenan dole za a tafi akan ilimi. To kuma su wanda suke ganin ba haka ba sai a ga ah to ai an ba kaza, an ba kaza. Bayan kuma ilimin ne. Ban zo da sunan ƙungiyata na zama kaza a jami'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko bayanin da shi Malam Mansur ya yi da mataimakinsa, za ga abu ne a fili. Kuma tun da aka buɗe wannan ƙofar, kaga jami'o'i kamar yadda kace za a zo a yi muzahara mata yan Shi'a. Za a yi kaza, za a yi kaza.
To akan a babun adalci dan Allah.
Za ƙarshe an raba.
Ina masallacin Abuja ne?
Malam, a babun adalci.
To.
Kada mu duba kungiyanci ko wani malam namu ne da sauransu. Tsakani da Allah.
Ya cancanta ko bai cancanta?
Abin da malamin ya hasashe.
Haka ne ko Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Ai a zahiri ma abin da zai fara zuwa kenan.
To yawa.
Yana yin magana.
Abin da ya faɗa malam kaga ya fito da kowa.
To hakan in ya faru ɓanna ce ta faru ko gyara?
Barna ce babba.
Mu yanzu ƙasa da aka ba su masallacin Abuja malam, mun
Yasa mutane ba sa son gaskiya?
Allah ya kyauta.
ce an tijjaniyantar da shi ne? Mun ce an tijjaniyantar da shi.
Ai ba ba su aka yi ba, ba su aka yi ba, kowanne akwai. Ai wannan ba na jami'a ba ne shi masallacin Abuja.
Eh, na ƙasa ne.
Ka kawo shi wannan. Eh, ai kowa akwai shi wannan. A gane shi na masallacin Abuja kowa akwai. Ka gane ba shi ba, amma wannan muna magana a masallaci na jami'a.
A cikin jami'a.
Ba wani mai hankali a jami'a. Yanzu misali malam, ba ku da wakilai su da suke bayani, ba su da wakilai waɗanda suke a lakcarori ne a jami'ar ATBU?
Suna da su mana.
To me yasa ba su fito sun magana ba? Kaga suna da hankali.
Sai wani yaro gashi sun da karyan haƙori.
Sai wani tsakarai
mai tunanin.
Ka gani?
Allah ya sauke.
Mai tunanin talatalo. To yanzu misali, idan ya zama na sai waɗannan yaran ne za su zo su yi muku hukuncin Gudana a jami'a.
abin da za a yi a jami'a. Ai to wannan jami'a ta zama ta zama abu gudu wallahi.
Wannan jami'a ita zama abu Ta zama abu gudu.
Jami'ar da wannan yaron shi zai gaya mata me za ta yi.
Sakarkarin yara da Shi za ta gaya mata me za ta yi.
Wala ta yi asara.
Sai su ɗauke shi aiki ma.
Da me?
To da me za ta yi? Da me?
Ya fara karantarwa.
Malam.
Da me?
Ko ya zama
Jami'ar
Kai da Allah, jami'a fa ba garin mahaukata.
Wasu ma sun ce wai
Koyewa ba ne.
Da Allah ka bari, da Allah ka daina wannan magana.
Da dai
Sai ya wani ɗan faculty haka a cikin mana.
Malam, da Allah ka daina wannan magana.
Ya riƙe. A karamar kalla.
Ya ce yana gane.
Kaga, da ana gaya maka ka'idar jami'a. Ita jami'a fa duk abin da ka zo da ita, ina hujja?
Gaskiya.
Su kuma ka'idar su, idan ka ce musu ina hujja, idan ba hujja sai su ce in baka yadda ba mu mun yadda. An taɓa haka a jami'a?
Karfin
Ba haka ne dalilin su ba.
Wannan ƙarfin jahilci aka nuna.
To shine in baka yadda ba mun yadda.
Jami'a ba ta karɓi wannan Za ta karɓi wannan
Eh, haba, ya za ta karɓa? Allah ya sa mu dace.
Ko ba ta karɓa ba.
Yan uwa musulmi, insha Allah wannan shine dai saƙon mu. Kuma da Allah yan uwa musulmi a sanya ma addu'a, yanzu muna kan hanya za mu koma zuwa Kano bisa ga wata lakca da muka gabatar, alhamdulillah. Kuma yanzu muna hanya za mu koma Kano, sai a yi mana addu'a.
Masha Allah.
Wassalam.